Mabiya mazhabin Shi'a sun nuna damuwarsu da tashin hankalinsu ganin yadda halin da jagoransu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zina ke ciki. A wani taron manema labarai ne da suka gudanar a Abuja suka bayyana hakan.
Lalle alal haƙiƙa muna son al'umma ta san halin da jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ke ciki, saboda tun lokacin da kotu ta ba da umarni a kai shi asibiti a yi jinyansa, sannan idan ya dawo a ci gaba da shari'a. Tafiyan da aka yi Indiya, hukuma abin da aka bata umarni shine ta sa ido akan wannan tafiya zuwa da dawowa, sai zama ta sa hannu ne akan tafiyan ba ido ba. Ta yi ƙoƙari ta aiwatar da kisan malam ta wata hanya. Allah bai ba su sa'a ba, abin ya ɓulla, sannan suka ce to malam ya dawo kawai ya zauna. Malam ya dawo, to malam ba ya warke ba ne, al'umma ta san da wannan. Malam yana nan cikin rashin lafiyansa, ana ajiye da shi a ainihin gidan yari wanda da yana ofishin DSS, yanzu an dawo da shi gidan yari, kuma gidan yari bayi da kula na tsafta, bayi da kula na zamantakewa, yana cikin mummunan yanayi. To kuma wannan ya saba dukkan wata ƙa'ida da ake rayuwa a kanta a wannan ƙasa, wanda an je har gidansa ne aka harbe shi, aka kashe 'ya'yansa, aka ƙona yarsa, aka kashe almajiran sama da 1000, aka je aka tsare shi, ana nufin a halakar da shi. An kai ƙara kotu a nan Abuja, an yi shari'a, kotu ta ba da umarni a saki Malam Zakzaki, bai yi laifi ba. Suka saba wa umarnin kotun suka ƙi. Yanzu kuma suka ɗauke suka kai shi Kaduna, suka ce gwamnatin Kaduna tana shari'a da shi. Kotu ta ba da umarni a kai shi asibiti. An je asibiti sun sa hannu suna son su halakar da shi. Yanzu kuma sun dawo sun ajiye shi a gidan yari. Kuma yanzu da sunan wannan annoba ta coronavirus an hana kowa ya je wajensa ya gan shi. Don haka ba mu san me yake shi ba, ba mu san me yake sha ba, babu magunguna dama a ƙasan wanda za a iya kula da shi. To billantana yanzu da babu ma ko ɗan agajin da da muke ɗan ƙoƙari mu yi, yanzu babu shi samsam. Don haka mu muna ganin wannan yunƙuri na wannan gwamnati ta Buhari shine kashe Malam Zakzaki kawai a cikin gidan yari da sunan baya da lafiya. Wannan al'umma akwai buƙatar ta san haka. To mataki na farko shine ita al'umman ta sani cewa wannan halin da malam yake ciki babban annoba ne ga ita al'umma, saboda wannan gwamnati gwamnati da jama'a suka zaɓa, suka je gidan mutum suka harbe shi ba tare da wani dalili ba. Sannan hukumar Saudiya ta fito ta ce mu ne muka sa a diran wa Malam Zakzaki da almajiransa domin mu rage ƙarfin shi a Afirka, mu rage tasirin Iran. Gwamnatin Najeriya nan ba ta yi musu ba, ta yi shiru. Amerika suna da hannu a wannan al'amari. Don saboda haka akwai bukatan al'umma na farko sani. Sannan na biyu, dole za mu tashi mu tsaya mu nemi haƙƙinmu da 'yancinmu, wanda wannan shine ya kawo mu nan Abuja, muke muzaharori, muke raba takardu, amma kuma jami'an tsaro suna dira kanmu dare da rana domin ganin bayanmu. Wannan al'umma in sun zura ido, to in yau aka zalunce mu aka ƙyale, to wata rana kan saura za a je. Yanzu ga abin da ke faruwa a Zamfara, ga abin da ke faruwa a Sokoto, ga abin da ke faruwa a Maiduguri. Duk barnan nan da ake yi, to biyo bayan abin da aka yi wa malam ne al'umma ta yi shiru. Don haka akwai matsala al'umma ta yi shiru da rashin adalcin shugaba, domin in an yi wa wannan to gobe wani za a yi wa. Shi kawai shashi faɗi ne. Mu dama wannan gwagwarmaya da muke yi bisa koyarwar Malam Zakzaki sama da shekara 40 ba mu taɓa ɗaukan ko allura mu tinkari wani ba. Illa iyaka muna wayar da kan al'umma ne su fito su tsaya su karɓi kansu daga hannun zaluncin da ake yi, musamman ƙasashen da suka yi mana mulkin mallaka sun sake ganin akwai arziki tare da mu, zinari, man fetur, crude oil kenan, da sauran albarkatun ƙasa da na ruwa daban-daban. Suna son su dawo su mana sabon mulkin mallaka. Don haka sun zo sun ƙirƙiro mana da ƙungiyoyi su Boko Haram, su kidnappers, sauran mutane daban-daban, domin su sake dawowa su kwashe mana arziki. Wannan abin da Malam Zakzaki yake faɗa tun sama da shekara 10, yau gashi nan ya zo a ƙasa kowa yana gani. To wannan ne yasa wa'annan ƙungiyoyin suke ba su makamai a hannu, domin saboda mu ma su alakanta mu da makamai. Amma mu ba ma riƙe makami, kuma abin nan ba mu da ra'ayin ɗaukan makami. Abin da muke makaminmu shine gaskiya, makaminmu shine hujja, makaminmu shine ilimi. Da wannan ne Malam Zakzaki yake aiki domin ganin al'umma ta farka ta kwashi 'yancinta. Don haka mu ba mu da alaƙa da makami. Duk wanda ya riƙe makami to kayan ita hukumar ne wanda take zaluntan al'umma dare da rana.
Bayan kammala taron manema labarai, Mabiya mazhabin Shi'a sun bayyana cewa za su ci gaba da gudanar da zanga-zangar su cikin lumana a babban birnin tarayyar Abuja da ma sauran garuruwa har sai an sako musu jagoran nasu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da mai ɗakin sa Malama Zina, wanda suke tsare a gidan yarin Kaduna cikin halin rashin lafiya. Yahaya M. Abdullahi, Voice Television, Abuja, Nigeria.